كان ذا يقينا من الكريم المفضل. عالم يوم اثنين مولد ثاني اثنين مبعث سر الكون مقدمه المبجل. أكرم شار العجم إبريل شار الكرم أكرم بأرض الحرم مولد خير المرسلين. أكرم بيوم سارة 20 واستنارا لمن هوى الفخارا وبكرة من منزلي. أكرم شهر النيسان مولد خير إنسان قدوة أهل الإحسان والكامل المكمل. قدمت الليالي بينة الليالي بينة المعالي كالجوهر المفصل. يعني أثر الربيع ببدعتي شفيعي بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي. أبجي بها الجمع به يوم وليل قربه وفضل غيب ربه ومرضاه أملي. كتم لي بالحسنى والجمع لي في الحسنى لنا المقر الحسنى مع الرفيق الأفضل. وكلنا وليه ونسرا حفيا لنا ابتدي قويا بداية عودك علي. الله سلم إلى علي أفضل سلام أنا ركونه إلى من أبد لأزلي. آله وصحبه وزوجه وحزبه وكل آل حبه مع السلام الأكمل. إلههم يا إلهي اغفر لنا بها وسمان قارئها وللذي حضرها وأمهم بها فإن بهم نوائب الدار ما أفاده الكدرا. أجب دعاه وأيد بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أسى به الخيرا. بجاههم يا إلهي اغفر لنا ذنبها وسما لقارئها وللذي حضرا. وأمهم بخفي اللطف وكفيهم نوائب الدار ما أفاده الكدرا. أجب دعاه وأيد بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أسى به الخيرا. بجاههم يا إلهي اغفر لنا ذنبها وسما لقارئها وللذي حضرا. وأمهم بخفي اللطف وكفيهم نوائب الدار ما فاته الكدرا. أجب دعاهم وأيد بالذي طلبوا بجاه أحمد ما أسى به الخيرا. اللهم صل
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم.
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, muna gode wa Allah bayan karanta wannan littafi na Tani'a, kamar yadda Faidul Ahmadi muke karanta a wannan halka, a wannan unguwa, a wannan masallaci. Amma akwai abin da muke kiransa takadimi, domin shi Faidul Ahmadi yakan ɗauko silsilar tarihin manzo Allah tun daga tun daga tun daga har ya zuwa, har zuwa, har zuwa. Daga nan in mun tashi mun yi gaisuwa, haihuwarsa aka yi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana kisa haihuwarsa. To tunda ba kwana ake ba, ta baka lashi yake yi. Shi tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga inda aka ce an haife shi ɗin nan, to sannan fa za a fara ɗorawa a rayuwa ta ɗaya. An haife shi, an shayar da shi, lokuta masu raino sun ɗauke shi, ya yi kaza a guri kaza, ya yi kaza, haka dai kai ta tafiya daga nan har ya kai inda zai kai a zo Madina a har dai wafatin manzon Allah. To galibi idan an karanci Faidul Ahmadi ba a ƙarasawa irin wannan dai ba kwana za a yi ba. Shi yasa kafin mu ɗora da Faidul Ahmadi, tunda ba sauri muke ba, yawwa ba ma sauri, lamari ne na sayyidul wujud. Babu inda za ka samu daraja, ɗaukaka da zaman lafiya duniya da lahira in ba ka ƙaunaci annabi ba. Kowa ya san halin da ake ciki, especially a Najeriya ko arewacin Najeriya. Irin ƙangi da aka shiga a yanzu, kana ganin abin da yake wakana na tsadar kayan masarufi. Yanzu muke magana a hanyar kowa. Kai ka ce jami'an da suke jagorancin al'umma kamar ma hankalinsu ya yi wani wajen. Kai ka ce hankalinsu ya yi wani wajen. Saboda haka a yau ba a gobe ba, ba magana ce ta saɓanin ina yin maulidi ko ba na yi ba. A mu ji da abun ma da yake gaban mu ba. Ni a ra'ayina debate da ake da muƙabala da ja'in ja, wani yana maulidi ko ba, tabbata ba. Ka je kai ra'ayin ka kawai. In za mu maulidi, saurare mu, me za mu faɗa a gurin annabi za mu gaya ma. Kan kai la'akari da waɗanda za su fike da sunan maulidi su yi sako, kai in kai kuɗin goro a nan, to wanda ya shiga cikin masallaci ya saci takalma, ko ya zo masallaci ya saci keke ko babur ko mota ko amplifier na cikin masallaci da ake sa masa ƙarafa gaba da baya a kulle, ba wai don Sunday aka kulle ko jo ba. An gane ai, ba don su kuju aka kulle wannan ba, a'a, mu ɗin na cikin sunan musulman dan su ake kulle wannan abin. Saboda wanda ya zo wai sallah ya fake shi ne zai yi sata. To idan kai gora ka ce ai haka musulunci ya koyar, to ka yi ridda. Na yi irin wannan jawabi kwanan nan a wani guri, na ce kai ta kai fa ba ma maganar sata a masallaci, a saci fanka, a saci sifika, a saci sola, a saci amplifier, a saci microphone, a'a. Alƙur'ani ne ya zo mana da wasariqu wasariqatu faqatu aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. To ɓarawo ya kai inda zai shiga cikin masallacin ya sace Qur'ani. Hatta hukunci shi kansa hukuncin, shi kansa hukuncin an ɗauke hukuncin ma gaba ɗaya, shi kansa hukuncin gaba ɗaya to gurgu an sake hukuncin. Yanzu kana cikin irin wannan mu'amala ta neman mu gyara halayenmu, har yanzu kanmu bai waye ba sai wata Rabiul Awwal a gida idan an ne. Mu ba ma kula da irin wannan. In ka kalli wasu sun yi wani abu dan zatin Allah, bi shafukan mu ka ga me maulidi. Iya nan muka tsaya cikin yaban nan na manzon Allah, muka tsaya iya nan mun yi maulidi. Sai ka ce me ya hujja mai dan Rawaha yayi, sahabun annabi ne. Hassan bin Sabit yayi, sahabun annabi ne. Ka'ab bin Zuhair yayi, sahabun annabi ne. Kasidar da muka buɗe da ita ta ba Muhammad, in an yi waƙensa baiwa yake sawa Allah ya faranya ma. Duk an ga haka. Shi za ka gama a cikin wannan lamarin. Saboda haka ka'in da na'in muke. Shi maulidi yanzu muka fara. Wai mai taɓin hankali ta shiga rawa. Aka ce kuɗinta ya ƙare, ta ce a'a.
Yanzu na fara. Yawwa, saboda haka yan uwa mu gode wa Allah. Ga saƙon da za mu yi na takadimi. Maulidi, dalilinsa da abin da ake so a koya a ciki, halin manzan Allah. Jiya yan jaridu sun mun tambaya kuma na ba su amsa. Na ce abin da maulidi yake koyarwa, a gaya ma halin annabi. Wala Allah ka shigo cikin wata ƴar takura da matsala, kana ganin kamar Allah baya yi da kai, ko talauci ko yunwa ko wani abu. To wanda suka fi kowa komai a gurin Allah, in ka karanta tarihinsu, sun gama da irin wannan. Isa ayar da take wa kullun naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbit bihi fu'adaka. Allah ya gaya manzon Allah ya ce muna baka labarin annabawa, wa inna Yunus la min al-mursalin. To da mu ake. Yau dai yanda ake ciki, wani ya tashi mai tsoro ta mai ce wai shi ana yin da shi ba ci an yi sahabbai ma sun sha irin wannan. Wannan shi ne maulidi. Amma ya ce kamar wani lokal ne ko wani bagidaje. To amana gaya maka, kai haƙuri da ƴan uwanka na jini, ƴan uwanka kai haƙuri da su, in sun yanke ma zumunci kai kan zartar da zumuncin, ka sadar da zumuncin. Musamman maƙotaka da muke zaune a bariki, wataƙila ba ƴan uwantaka sai ake biyu, musulmi ne kuma maƙocinka. Kuma ko da ba musulmin ba ne in maƙocinka, yana daga cikin abin da muke ji a wurin maulidin manzon Allah. Manzon Allah ya zauna da Yahudawa har rance yayi a gurin Bayahudi. To kaga ashe kenan ba ka da hujja ka ce wai saboda wani ba musulmi ba ne, raba arne da waye da waye ka cuci mutane, Allah sai ya saka musu. Harkar kasuwanci ne, harkar zamantakewa ne, haka yana daga cikin abin da ake koya a gurin maulidi, tausayawa halittar Allah, musamman a yanzu masu hannu da shuni. Wallahi ya alhaji, ya ke hajiya, wani kwana da kwanaki bai shan ba. A yanzu ne aljanna take gozo. In kana da dama ka ciyar, ka dafa, ka bayar ko ka ba da ɗanye. Da marasa lafiyar da aka keto cikin damunan nan, wani yana kwanci a me a cikin buhun? To ai su kake hari. To idan aka ce ma maulidi, maulidi kamar buhu ne, me a cikin maulidi? Tattaunawa a lamarin manzan Allah. Shine saƙonmu a taƙaice, Allah ya sa mu tabbata. Za mu dora a cikin kissar haihuwar sayyidina Rasulullah saboda yanayi kamar yadda muka faɗa dai, kamar mun ce dama mun ce ba sauri muke ba, amma dai yana da kyau mu duba wannan littafi na Faidul Ahmadi, mu fara daga nan. Mu fara daga yau. Jiya mun taɓa abin da muka taɓa, amma ba shi aka karanta ba. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan littafi na Faidul Ahmadi, bayan Maulana Shawul Islam ya yi basmala da sunan Allah mai rahama mai jin kai, sai yake cewa ɗan Alhaji Abdullahi wanda kullum yana cikin ɗimota cikin jamalar Allah, ma'ana baya gushewa, yake wannan sunan littafin kwaranye na Ahmadi kenan, sunan manzon Allah ne asalan, shi Ahmad sunan manzon Allah ne. Kuma alhamdulillah sunan Shehu Tijjani ne aka sa Shehu Tijjani dan albarkar annabi. Batijjani a kowane lokaci ya kula da inda ya fito, da a ina yake, ina za shi. Wannan suna ne mai sirri na sayyidina Rasulullah Ahmad, ana ca da shi Bushara Isa kenan. Yace wannan littafi ne kwaranye na sirrin manzon Allah wanda yake magana a cikin kissar haihuwar Annabi Muhammadu. Godiya ta tabbata ga Allah ga harshen martaba mai tattarowa ga dukkanin sunaye da sifofi, da dukkanin makamai da halaye, da dukkanin tajalli, da dukkanin kamala. Shi manzon Allah shi ne wanda Allah ya samar da shi kafin ya samar da kowace halitta.
Daga asali na kai tsaye, ainul aini kenan. Allah ya sanya shi shine asali a samuwar halitta, dalili a cikin samuwar halitta, ya zama annabi tun a yayin da annabi Adam yana tsakanin ruwa da tabo. Kai bari dai, sai da ya zama annabi tun babu annabi Adam, ba ruwan ba taban. Saboda haka ina godewa Allah hamdan wa shukran, godiya ta jiki da ta zuciya da ruhu. Ina shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai ne, bai haifa ba, ba a haife shi ba, tamka da ɗai bata kasance ga Allah ba. Ina shaidawa hakika shugaban nan namu shine Annabi Muhammad, bawan Allah ne, manzon Allah ne. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
والحمد لله رب العالمين.
Maulana Mashhur Islami ba a wasu hadisi na bayan ya kawo na salatul fati, ya ce bayan haka, yayin da Allah mamallaki na gaske ya so ya fitar da hasken shugaban samammu, ya sanya shi halitta mai jiki da jini da tsoka a cikin alamin zuhuri, a cikin tsantsar falalarsa da karamcinsa, sai ya halicci hasken nan na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tun kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci al'arshi da abin da ke gefen al'arshi. Ya sanya wannan haske na sayyidul wujud ya zama ginshiki na hasken, yana tasbihi ga Allah tun kafin lu'ulu anya, kafin al'arshi da kursi da shekara 200,000. Ga hadisi daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya girma fuskarsa, ya ce Allah ya halicci hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin ya halicci sammai da kasai, kafin ya halicci al'arshi da kursiyu, kafin ya halicci hijabai, kafin ya halicci aljanna da wuta, kafin ya halicci duniya da lahira, kafin ya halicci annabi Adamu da annabi Shisu da annabi Nuhu da annabi Ibrahim da annabi Sulaiman da annabi Musa da annabi Isa, tun kafin haka da shekara 624,000 Allah ya tsayar da hasken manzon Allah. Allah ya halicci hijabai guda 12. Hijabin farko na kudura ne, na biyu hijabul azama, na uku hijabul minna, na huɗu hijabul rahma, na biyar hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rufi'a, na 11 sunansa hijabul da'a, na 12 sunansa hijabul shafa'a. Allah ya tsayar da manzon Allah yana haske shekara 12,000, irin shekarun da Allah ya sani. Manzon Allah yana cikin hijabul kudura shekara 12,000 yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji na maɗaukaki. A cikin hijabul azama shekara 11,000 yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga masanin sirri da ɓoye. Hijabul minna shekara 10,000 hasken sayyidul wujud yayi, yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga Ubangiji maɗaukaki abin ɗaukaka. A hijabul rahama shekara 9,000 yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga mai tausayi mai jin kai, Allah kenan. A hijabul sa'ada shekara 8,000 yana tasbihi, yana cewa sarki ya tabbata ga wanda yake da wamamme baya gushewa. A hijabul karama shekara 7,000 hasken sayyidul wujud yana tasbihi, yana cewa sarki ya tabbata ga masani gwani Allah. A cikin hijabul manzila shekara 6,000 yana tasbihi, yana cewa tsarki ya tabbata ga ma'abocin mulki maɗaukaki. A cikin hijabul hidaya shekara 5,000 hasken manzon Allah yayi, yana tasbihi, yana cewa sarki ya tabbata ga ubangijin al'arshi mai girma. A cikin hijabun nubuwa shekara 4,000 yana tasbihi, yana cewa sarki ya tabbata ga ubangiji da godiyarsa, sarki ya tabbata ga ubangiji mai girma. A cikin hijabun rufi'a shekara 3,000 hasken nan na sayyidul wujud yana tasbihi, yana cewa sarki ya tabbata ga abin tsarkakewa ɗin nan. A cikin hijabun da'a shekara 2,000 yana tasbihi, yana cewa sarki ya tabbata ga gabataccen sarki na azal, farkon da ba ta da farko kenan. A cikin hijabun shafa'a shekara 1,000 yana tasbihi, yana cewa sarki ya tabbata ga mai mulki abin bauta. Ga baitoci ga babban manzon Allah da ya yi wanda makaranta a farkon littafin Tani'a, Abbas dan Abdul Muttalib, a cikin wannan kasida wanda matsalakin ta ne kabale ha kamar yadda karatu ya gabata.
Ya yabi annabi yana cewa ai ya Rasulullah, tun kafin halitta ka yi tsarki a cikin inuwoyin aljanna, tun kana cikin tsatson ajiya na Annabi Adamu da mahaifana na Hawwa'u, tun a lokacin da Annabi Adamu da na Hawwa'u suna ɗan ganye a jikinsu, ka sauka a garuruwa a lokacin da halittar ka ba mutuntaka ba ce, sirri ne, bari dai abin tsarkakewa ne kai ya Rasulullahi. Wato kai ba mutum ba ne a wannan lokaci, ba tsoka ba, ba jini ba, bari dai kai abin tsarkakewa ne. Ka hau jirgin annabi Nuhu a lokacin da ruwan tufana ya hallakar da gunkin nan na Nasaru, ka gangara cikin wutar nan ta Annabi Ibrahim a lokacin kana ɗaukar Annabi Ibrahim, kana ɓoye a tsatsansa, kana kewayawa a cikin wannan wuta da Alƙur'ani ya yi bayanin ta, wacce aka jefa Annabi Ibrahim, ma'ana yana tsatsan Annabi Ibrahim kenan. Ga su kana kewayawa a cikin wuta baka konewa. Sirrin ka ya Rasulullahi, ana ciro ka daga tsatsanni na mazaje zuwa mahaifa tsarkaka ta mataye. Idan zamani ya kauce sai ka bayyana a cikin sabon zamani. Har dai Allah ya tattaro ka a gidan nan na wata mace da ake kira Kindifa, matar Iliyasu ɗan Muzur kakanka. Ana jin sautin tasbihinka a tare da ita, ko ko ta haifi gwarazan Larabawa. Ita Kindifa wadda Larabawa suke alfaharin su ƴaƴan Kindifa ne. Hakika yayin da aka haife ka ya Rasulullah, kaga maganar maulidi ke. Ƙasa ta yi haske, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulullah. Abbas dan Abdul Muttalib ya ce mu ma ta cikin wannan haske, ta cikin tafarkin shari'a muke kutsawa. Waɗannan baitoci a gaban manzon Allah aka yi su, kuma ya ba da tukuici, ya yi liƙi, ya ce Allah kada ya zubar da haƙoranka, kada Allah ya sa ka gura gura. Wani mai yabo yana faɗa ga baitoci nan, daman dai da Hausa muke karantawa ya kuma. Ya zaɓaɓɓen halitta tun kafin halittar Annabi Adamu, tun halitta ba a buɗe ta ba daga kullewa. Yanzu wani abin halitta yana so ya kure yabanka ya Rasulullah, wa zai iya kure yabanka bayan Allah ne iya be ka? Qur'ani shi yake yaban manzon Allah. Maulana Shehu Islam ya ce ni ma sai na faɗa cikin baitoci, na ce har abada bakuna suna tashin ƙanshi da haskenka, ya fiyayyen wanda mala'ika Jibril yake kai kawo zuwa gare shi. Ya zaɓaɓɓen kasantattu kafin kasancewar kasantattu, kai kaɗa ne an rasarwa da manzon Allah kini. Ta ina za a samu sa'an annabi ko kamar annabi? Ba zai yiwu ba, tunda tun farko Allah ya nufin ɗaukakarsa. Shi ne badaɗin Allah na hakika, shi ne mai zance da Allah na hakika, shi ne ruhun Allah na hakika, wanda ya kaɗaita cikin ɗaukaka. Shi ne mai bishara, shi ne mai gargaɗi, shi ne ruhin wannan kasantattu. Mamakin ɗaukakar manzon Allah, mamakin tsarkin manzon Allah. Shi ne wanda za ka ce Allah ya yi maka danshi, Allah ya ma take. Shi ne mai karamci, baiwarsa da ya zo da ita, gyaruwar wannan halitta, domin lokacin da ya bayyana ba dawo bi kawal arabu zulmun wa zulmatu fa sharaqatil arjabi da lati Ahmad. Wannan baitin ai ba a cikin littafin yake ba ko? Mun kaba shi da dan hujja. Shehu Ibrahim da yake cewa manzon Allah ya bayyana a lokacin duniya zalunci ne da duhu, az-zulmu wa zulma ko az-zulmu zulma ce wal qiyama. Yana daga cikin wato maganganu na Annabi sallallahu alaihi wasallam a jawabi da kalim. Shine manzo Allah ya bayyana a lokacin duniya zalunci da duhu ne, amma haske ya bayyana manzon Allah yana zuwa. Shine fa asharaqatil arja da fa'ul fujaiyya, sai sasanni suka da haske da zuwan manzon Allah. Halitta ta gyaru, Larabawa suna shan giya, suna zina, suna binne 'ya'ya da rai, suna gadar mata dole. Annabi da ya zo ya gyara su a cikin shekara 23, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka gyaruwar wannan halitta kenan ya yawaita da yawa cikin abin da ya wakana a zamanin manzon Allah. An shayar da gajimare da tawassuli da fuskar manzon Allah, ma'ana an ce Allah yi ruwa saboda annabi Allah ya yi ruwa din. Shi zababban halitta ne, taskar halitta, shiriyar halitta, farin wata ne shakallo, shiriya kenan idan ka nemi shiriyar annabi. Amma idan kafirai sun yi timbe, to shi zaki ne wajen ba gaba da gaba ba, shi kogi ne wajen baiwarsa. Maulana Shawar Islam ya ce kai annabi duk ya wuce nan. In ana magana annabi ai ba magana farin wata ko magana zaki ko magana kogi Huwa al ba huwa huwa al ba huwa huwa wane ne huwa al-ghayth illa annahu dara qallasa ko huwa shamsu illa annahu amma nuruhu, huwa al-ghayth illa annahu dara qallasa. Shi manzo Allah sama da haka yake. Ai duk abin da aka faɗa na halitta juz'i ne, yankin annabi ne. To in ga duka wa yake magana yanki? Saboda haka idan mai balaga ta ƙarshe ya so ya kai koyewa a yaban annabi, to ɗan kaɗan zai samu a cikin kaɗan da yaban, dan bai san hakikan ɗin manzon Allah. Sanin hakikan ɗin manzon Allah sai wanda ya yi shi. Ya zaɓaɓɓen kasantattu, ga wani bawa ya zo fagacin ku, shine barhama ke cikin abin da ya ɗaso. Fitar da shi daga cikin daren jahilci, ka yawaita baiwa gare shi. Mafi tsarkin salatin Allah taslimi a jejjere su tabbata ga abin zaɓi wanda nake neman kwaranyewar baiwarsa. Salatin da taslimi har da alayen manzon Allah da sahabbai. Allah ya ta yi matuƙar mai kira ya ce ya fiye yan wanda mala'ika Jibril ke zuwa wurinsa. Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima
سيدنا أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wala mushawar Islam wa sarar rani ya ce an rawaita cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa. Daga hasken manzon Allah ne Allah ya halicci komai. An karɓi hadisi daga Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya kare da gare shi. Yace wata rana manzon Allah yana magana da ni, ya ce ya Umar, ka san ni ko waye? Amsa dai ya ce bai san Annabi ba. Yace ni ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci komai daga haske na, ya halicci haske na kafin komai. Wannan haske ya sujjada ga Allah shekara 700 wadda ta dace da sanin Allah. Farkon abin da ya sujjada ga Allah haske na, ba dan alfahari ban ji manzon Allah. Ya Umar, ka san ni kowa ne wanda Allah ya halicci alƙashi daga haske na, kursiyu daga haske na, lauhul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken da yake kan hankula na halitta daga haske na, hasken ma'arifa da sanin Allah daga haske na wanda yake cikin zukatan mu'minai. Ba na faɗi wannan dan alfahari ba, sai na Rasulullah. Ya Umar, ka san ni kowa ne wanda saboda ni ne Allah ya tattara annabawa da manzanni. Yace idan ya turo su suna cikin zartar da annabta ko risala, katsam sai ga ni na zo, za su bi ni? Annabawa suka tabbatar da cewa in na bayyana su sahabbai ne. Allah ya ambaci wannan a cikin Alƙur'ani cewa tunda lokacin da Allah ya yi al'ummar annabawa, ya ce da annabawa yayin da na ba ku littattafai da annabta, katsam sai ga wani gagarumin annabi ya zo kuma yana mai gaskatawa daga abin da yake hannunku na daga alamominsa, ko ga yayi daidai da abin da yake cikin littattafan ku, za ku yi imani da shi, za ku taimake shi. Annabawa suka yi furici akan haka. Allah ya faɗa yake za ku yi shaida, za ku tabbatar da zaɓaɓɓiyar halitta ta wanda na tantance shi na tsaftace shi ne Ahmadu, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, masoyin ubangijin halittu, hujjar Allah akan halitta gaba ɗaya. Ku duki wannan alƙawari? Annabawa suka ce sun riki wannan alƙawari. Allah ya ce to ku shaida, ni ma ina daga cikin masu shaidawa ɗin. Zaɓaɓɓiyar halitta ta daga halitta wanda na zaɓa shi ne Annabi Muhammadu mai suna Ahmadu. A kaddare da za ku juya baya, duk wanda ya juya baya a haka to ya kangare wa Allah. Annabawa ba su juya baya ba, domin kowane annabi manzo in ya zo zai tafi sai ya ba da labarin manzon Allah yana ciki. Ga hadisi nan wanda ya zo cikin wannan littafi wanda Shehu Islam ya kashi, hadisin Jabir dan Abdullahi, Allah ya kare da gare shi. Sai na Jabir ya ce wata rana ina zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da na ga garabasa ta kai garabasa da gani ga annabi. Sai na ce ya Rasulullahi, ina da tambaya. Yace me tambaya? Yace ina nema ka bani labarin me farkon halitta. Sai manzo Allah ya ce ya Jabiru, hakika Allah ya halicci hasken wannan annabin naka tun kafin ya halicci komai. Hasken annabin ka ya halitta. Wannan haske ya dinga kewayawa a kudura ta inda Allah ya so haske ya kewaya. A wannan yanayi ba a maganar lokaci ko ruwan mahfuz ko alƙalami ko aljanna ko wuta ko wani maganar mala'ika ko sama ko ƙasa ko maganar rana ko wani mota ko aljani ko mutum, ba wannan. Sakar abadal maula wa ma sama abiyu yake so ya gaya ma cewa wa min anwarihi al-arsu wal falak.
Cewa ya bauta wa Allah ba mai bauta sai shi kadai. Yayin da Allah mabuwaye ɗaukaka ya so ya halicci halitta, sai ya raba wannan haske na manzan Allah gida huɗu. Kasan farko alƙalamin kudura, na biyu Lauhul Mahfuz, na uku al'arshi. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, na biyu kursiyu, na uku ragowar mala'iku. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu. Na farko sammai, na biyu ƙasai, na uku aljanna da wuta. Ya sake raba ragowar ƙarshe gida huɗu ne har yanzu. Na farko hasken mumine, na biyu hasken zukatan mumine, ita ce ma'arifa. Na uku hasken ɗaya mai kewa shine tauhidi, kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shehul Islam ya kawo ya ce nan, ya ce ni ma na yaba annabi, sai nace salatin Allah da taslimin Allah duka da ɓangare su tabbata ga abin zaɓi da kafe wanda yake cikin jama'a farare Larabawa kenan. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Shehul Islam wa Sa'adatul Anami ke cewa Allah ka sanya mu daga cikin hadiman manzon Allah, mu zama masoyansa masu taimakon addininsa, ka taimake mu, ka kare mu, ka isar mana daga dukkanin tsoro da dukkanin bala'o'i da musibobi da dukkanin aibi da damuwa da baƙin ciki, ka yaye mana domin rahamar ka ya mai jin kan masu jin kai. Yayin da Allah ya yi nufin zai halicci annabi Adam baban mutane, Allah sai ya samar wa annabi Adam dukkanin buwaya da girmamawa da alfahari, domin ku Allah ya halicce shi da kudurarsa ne kuma ya busa masa numfashi, rai kenan. Ya aje ragowar hasken nan na manzon Allah a ƙasan annabi Adamu, kuma ya umarci mala'iku su sujada ga annabi Adamu tunda an zaunar da annabi Adamu a cikin aljanna, kamar yadda suratul Baqara ta kawo wannan magana. Mala'iku suka tsaya sahu sahu bayan annabi Adamu, suna jin daɗi da wannan kallo na hasken manzon Allah, suna dubawa. Annabi Adamu ya ce da Ubangiji, ya tambaye cikin ladabi, ya Ubangiji, me ke ga mala'ikun nan suka tsaya bayana sahu sahu, me suke kalla? Allah ya ce suna kallo ne zuwa hasken annabi Muhammadu, wanda zan fitar da shi daga ƙaƙanka, kuma shi ne cikamakin annabawa, shugaban manzanni, kiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata gare su. Annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ni ma ina roƙon alfarmar a sanya min hasken nan a inda mala'ikun za su dinga tsayawa a gabana, ina kallon su suna kallo na, ba sai su juya mun baya ba. Allah ya ciro wannan haske na manzon Allah ya sanya shi a goshin annabi Adamu. Mala'iku suka tsaya sau sau suna kallon wannan haske na manzon Allah, suna jin daɗi da wannan haske. Annabi Adamu wannan haske yana ƙirƙirawa a goshinsa kamar rana, kamar farin wata. Annabi Adamu ya ce, ya Ubangiji, ni ma ina so a samu wannan dai hasken a gaban da zan dinga gani ni ma. Sai Allah ya ciro wannan haske sai ya shi a ɗan yatsa sababa manuni kenan na hannun dama. Sai zama na annabi Adam yana tasbihi, kuma wannan haske na jikin ɗan yatsa yana tasbihi. Shi yasa aka sanya wannan ɗan yatsa wanda ake yin tasbihi da shi. Allah ya ka annabi Adam ya ce da Ubangiji, ya Ubangiji, akwai ragowar wani hasashen kuma bayan wannan? Allah ya ce akwai ragowar hasashen sahabbansa guda huɗu, al-khulafa'ul arba'a kenan. Ya roƙi alfarma a sa masa a ragowar, aka sa hasken sayyidina Abubakar a ɗan yatsa tsakiya, hasken sayyidina Umar a ɗan yatsa na kusa da ɗan kuru, hasken sayyidina Usman a ɗan yatsa ɗan kuru ko ɗan kuri, hasken sayyidina Ali a babban ɗan yatsa. Kaji yadda aka yi alaƙa mata. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Duka dai Shehul Islami ke cewa Allah ka sanya mu dan darajar manzon Allah mu zama daga zaɓaɓɓu ababen zaɓi, mu zama daga cikin rundunar taimakon addinin nan naka. Allah ka kashe mu cikin ƙaunar manzon Allah. Wannan annabi.
Cikin aljanna mafi ɗaukaka. Haka ne wannan haske na sayyidul wujudi bai gushe ba, yana ciratuwa daga tsatsanni tsarkaka na mazaje, tun daga Annabi Adamu zuwa Annabi Shisu zuwa Annabi Idrisu zuwa Annabi Ibrahim badaɗin Allah, har zuwa Annabi Ismail kakan annabawa kenan. Zuwa tsarkakan mahaifa tsarkaka, babu wata mahaifiya wadda za a ce ta yi lalata a ce ba aure ne ya haifi annabi ba. Duka aure ne ya haifi annabi. Wani rikici na jahiliya na sauran bai shafi sirrin annabi ba. Shi yasa duk mutumin da yake so ya kawo hari a janabin manzon Allah shine ba shi da asali kowaye. Saboda haka a kiyaye, annabi dan asalin ƙwarai ne, mai kyakkyawar silsila ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka dai al'amari ya dinga kasancewa, Allah ya tsarkake sirrin annabi. Annabi da kansa ya faɗa cewa an aiko ni cikin tsarkakan ƴaƴan Annabi Adamu zamani bayan zamani. Babu wani zamani da zai wuce in za a yi sabon zamani sai an jefa shi cikin kabilar da ta fi tsarki. Shi sa Imam Busiri ya yi wasu baituka guda biyu a cikin Hamziya, ga sunan Shehu Ibrahim ya kawo cewa baka gushe ba daga cikin koyayyen halittu ana zaɓa ma tsarkakan iyaye mata da tsarkakan iyaye maza. Babu wata yankewa ta manzanni da za ta kauce sai sun ba jama'ar su labari kana nan tafe ya Rasulullah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah, dan darajar wannan haske na manzon Allah ka kare mu da kare wannan taka daga dukkanin mai batarwa, tun daga son zuciya da son rai. Allah ka kare mu daga sharrin shaitani da sharrin duniya, har dai mu samu tsarkin nan naka tsaftatacce na haƙiƙa da tsaftacen nan cikakkiya, mu riski sirrin nan naka abin katangancewa da ilimin nan abin taskacewa. Allah ka amsa mana. Har dai bayyana jikin manzon Allah ta jini da tsoka ta kusata halitta wani suka bayyananniya da misali kamar yadda ya gabata kaɗan, sai ga hasken nan na manzon Allah yana kyalkyalawa a goshin Sayyidi Abdullah dan Abdul Muttalib kenan, shi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana a wani dare mahaifin manzon Allah ya yi bacci a cikin kwazazzaban Makka, an ce a filin harami ne, sai ya ga wasu sarƙoƙi farare suna fita daga gare shi guda huɗu, shi mahaifin manzon Allah. Ɗaya sarƙa a gabas, ɗaya sarƙa a yamma, ɗaya ta tinkare da sama, ɗaya kuma ta zama bishiya koriya mai ganye lif lif lif, amma haske ne kawai yake wal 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 a jikin wannan bishiya. Da gari ya waye, wato bayan ya ga wannan bishiya da haskenta, amma a cikin baccin ya ga ahalin gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa sun zo suna jin inuwa da wannan bishiya. Ashe Muhammadu zillillahi. Ya ga Hausa suna kira Muhammadu, sai ce Muhammadu inuwa. In ka ji inuwa, Muhammadu ne. In ka ji gwadabe, Muhammadu ne. In ka ji zangina, Muhammadu ne. Duk sunan Hausawa ne, ma'ana Muhammadawa ne. To Muhammadu zillillahi. Wannan bishiyar mahaifin manzon Allah ya gani. Sai da gari ya waye sai ya tambayi masu fassara mafarki, suka ce kai, gaskiyar mafarkin nan naka wanda zai zama annabin ƙarshen zamani, wanda ahalin sama da ƙasa za su imani da shi, shi za ka haifa. Mafarki kenan ya zama gaske kuma dama kalamarin yake, shi ne annabin ƙarshen zamani. Yayin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ciro wannan haske na shugaban nan namu annabi Muhammad, sai Allah ya motsa zuciyar Sayyidi Abdullahi, mahaifin annabi kenan, ɗan aljannan a bare da gaskiya daga wata mata ake ta faɗa an bakin kai ɗaki. Saboda haka sai Allah ya jefa masa ya yi aure. Bayan da kwa kyawawan mataye san kowa tun wanda ya rasa tsala-tsala na wannan zamani, kyawawa, sun nemi ya aure su, sun kashe masa kuɗi a baki a'a, saboda akwai sauran lokaci. Ya inganta akwai wata bai hudiya da ta gano wannan haske na annabi suke to wai Ce za ta ba mahaifin manzon Allah raƙuma guda 100 in yi lalata da ita. Mahaifin manzon Allah yake sam ba zai yi ba. Haramun da ya yi ta gara ya bar duniya. Halar ba gagara ce ba, zai nemi bayyana ta. Na yana kare mutuncinsa da addininsa ne. Ita to ya kike nema na da irin wannan barna. Aka yi haƙuri, kaga kenan Allah ya tsare sirrin Annabi Muhammad. Wata rana ana nan a kwana a tashi, sai ya ji Abdullahi mahaifin manzo Allah sai ya gaya mahaifiyarsa, kakar Annabi kenan. Ya ce ina so ki nema mani ɗaya a cikin Larabawa, Ƙuraishawa, ma'abociyar kyawu da jamala da kwarjini, ‘yar dangi da wato ‘yar dangi maɗaukakin dangi masu daraja. Sai mahaifiyar mahaifin Annabi, wato kakar Annabi kenan ta wajen mahaifi, sai ta gaya mahaifin Annabi, ta ce Allah ya ba albarka, shi ne tarjamas, ƙauna ta ta tabbata gare ka. Sannan wannan kaka ta Annabi ta kewaya cikin 'ya'yan Larabawa a 'yan mata na wannan zamani a dangin Ƙuraishawa, babu wadda ta zama 'yar asali, 'yar dangi mai kamewa sai Sayyida Amina 'yar Wahab. Mahaifiyar manzo Allah ke. Aka nemi wannan aure kuma aka yi, aka tare cikin watan Rajab kuma aka zo cikin manzon Allah. Shugaban farko da ƙarshe. An karɓi hadisi daga Sahal ɗan Abdullahi at-Tustari, Allah ya kare daga shi. Yace yayin da Allah ya kaddara hasken Annabi ya shiga cikin Sayyida Amina a dare ne na Juma'a irin yau kira Alhamis a watan Rajab aka zo cikin manzon Allah. Allah ya umarci mala'ikan da yake kulawa da aljanna shine Ridwan ya buɗe aljannar Firdausi saboda babba ya sauka, babba yana ciki. Eh, aka buɗe aljannar Firdausi, mai kira ya kira, mala'iku ne a sama da ƙasa, mala'iku suna hela, yana cewa ku saurara, ku saurara, ku saurara, hakika hasken nan abun koyewa, abin taskacewa a cikin daren nan, wannan hasken da Annabi bai shirya wayo ya tabbata cikin Sayyida Amina. Halittar za ta cika a cikin wannan ciki nata, zai fito zuwa ga duniya yana mai bishara, yana mai gargaɗi. Ga hadisi daga Ka'ab al-Ahbar, Allah ya kare da gare shi, cewa an yi kira a cikin wannan dare a sama gaba ɗaya da faɗinta, an yi kira a ƙasa da wurarenta, ana cewa hakika wannan haske abin koyewa wanda ma'aikin Allah ya cikinsa ya tabbata a cikin wannan daren a cikin Sayyida Amina. Kai, aljanna ta tabbata ga Sayyida Amina, aljanna ta tabbata ga Sayyida Amina. Sai gashi an waye gari gumakan duniya duk sun kikkime. Da Qurayshawa suna cikin fari da yunwa da bala'o'i, sai kasa suka kore, arziki ya zo ta ko'ina. Da kansu suka sa wannan shekara ta ɗaukar cikin manzon Allah shekarar walwala da kuɗi. Allah muna tawassuli mu Allah shi kai mu cikin walwala.
Amin.
Dan albarkar sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu walwala. To kaji ne yadda al'amara yake. An karɓa hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare shi. Yace ya kasance daga cikin alamar da Sayyida Amina ta gane ta ɗauki da manzon Allah. Kowace dabba ma a cikin gidajen Qurayshawa da aka ɗauki manzon Allah, dabba sai da ta yi magana. Dabba ta kalli dabba ta ce ke ina rantse miki da ubangijin Ka'aba, an ɗau ciki da shugaban duniya, fitilan mutanen duniya. Babu wani gado daga cikin gadaje na masu mulkin duniya na wannan lokaci sai da gadon ya waye gari ya karye saboda mai guri ya tsawo, mai tabarma dole ya ne. Sai ga dabbobi na gabas da yamma suna gudu suna murna, na gabas su yamma, na yamma su gabas, suna bishara. Haka nan halittun cikin ruwa, haka nan halittun cikin daji suna ta kira, suna baiwa sashin su labari, suna bishara. A kowane wata daga cikin watannin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ciki, sai an yi kira a sama da ƙasa ana koyi farin ciki. Hakika baban Qasim ya kusan bayyana, mai gamammiyar albarkar nan. An karɓa daga sashin malamai cewa Sayyida Amina, Allah ya kare ta gare ta, ta ba da labarin cewa yayin da ta ɗau ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Rajab ɗin nan da muka yi magana, Ta ga wani mutum mai kyakkyawan fuska mai daɗin ƙanshi ya shigo zuwa gare ta yana cewa lale da kai ya Muhammadu. Sai da Amina sai ta ce, sai na ce da shi, kai kuma kai waye? Sai ce ni ne baban mutane gaba ɗaya. Sai da Amina ta ce, na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da shugaban mutane kuma alfaharin Larabawan Rabi'a da Mudar. Sai da Amina ta ce da wata na biyu ya shiga, sai wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya ma'aikin Allah. Sai da Amina ta ce sai nake da wannan mutum, kai kuma wa kenan? Sai ce ni ne Shisu. Na ce me kake nufi? Sai ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin Alkur'ani da hadisi, Muhammadu Rasulullahi kenan. Wata na uku da ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya annabin Allah. Sai da Amina ta ce na ce da shi, kai kuma wane ne? Ya ce ni ne Idrisu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi jagora. A wata na huɗu wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa amincin Allah ya tabbata gare ka ya masoyin Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Nuhu. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin nasarori da buɗe-buɗe, sai Julul kenan. Wata na huɗu da ya shiga, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai kuma kai waye? Ya ce ni ne Hudu. Annabawa ne fa da zallan sunan suke faɗa saboda gaban mahaifiyar shugaban suke. Eh, na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da ma'abocin ceto mai girma a ranar firgici ga kafirai, nutsuwa ga muminai. A wata na shidda wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana amince tabbata gare ka ya rahamar Allah. Na ce kai kuma kai waye? Ya ce ni ne Ibrahim badaɗin Allah. Na ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi maɗaukaki. A wata na bakwai kuwa wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata a gare ka ya wanda Allah ya zaɓe shi. Sai na ce kai kuma kai wane ne? Ya ce ni ne Isma'ila wanda aka fanshe shi da babban yanka ɗin. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi mai rinjaye, kyakkyawan annabi. A wata na takwas wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya zaɓaɓɓiyar halittar Allah. Na ce kai wane ne? Ya ce ni ne Musa ɗan Imrana. Na ce me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da wanda za a saukarwa da Alƙur'ani. A wata na tara, watan Rabiul Awwal kenan da muke ciki, wani mutum ya shigo zuwa gare ni yana cewa aminci ya tabbata gare ka ya cika makin manzannin Allah. Kusatuwa ta kusa ta gare ka ya manzan Allah. Sai da Amina ta ce da ce kai kuma kai waye? Sai ce ni ne Isa ɗan Maryam. Ta ce to me kake nufi? Ya ce ki farin ciki ya Amina, hakika kin ɗau ciki da annabi abin girmamawa, manzo abin kambama darajojin daga Allah Rabbul Izza. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dole salamu da irin waɗannan bisharori ya tawassali ya ce Allah ka faranta wa annabi Muhammad cikin abin da muka rubuta a littafin nan, da abin da muka karanta a wannan littafi. Ka ba mu saboda sirrin waɗannan bisharori da aka yi wa Sayyida Amina cikin dukkanin kimtawar ido da dukkanin hararowa, Allah ka ba mu bishara. Ya wanda al'amarin sa yake tsakanin kawun da nono, ya mai cewa da abu kasance sai ya kasance. Ibn Ishaq ya rawaita cewa sai da Amina, Allah kare da gare ta, ta ce ita bata gane ta ɗau ciki ba kamar yadda mata suke yin laulayi zama da kin tashi da dabara. Bari dai ita dai ta gabata yin al'ada ne kurin. Sai tana cikin tsakanin bacci da faɗake sai ta ga wani mutum ya zo ya bayyana gare ta, ya ce a'a, shin kin san kin ɗau ciki ko da shugaban halittu? Sannan wannan mutum Da haihuwa ta ta kusa ya zo ya ce in kin haife shi ki ce kina neman Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, ki za mu suna Muhammadu. Tana daga cikin wani al'amari da aka gani na girmamawa ga manzon Allah a shekarar mata suka dinga ɗaukan haihuwa da maza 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 aka dinga haifa saboda girmamawa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai da Amina, Allah kare ta gare ta, ta ce yayin da ta ciki da manzon Allah a daren Juma'a, kamar yadda karatu ya gabata, a wata na Rajab babu wani gida a Makka sai da haske ya shiga ciki saboda Muhammadu Nuru ya zo. A farkon dare daga cikin watannin da ta ɗau ciki da manzon Allah, katangun Kisra sun girgiza. A wata na biyu kuwa sai ya zamana kasantattu sun cika da hasake, ma'ana da bishara. A cikin wata na uku sai ƙoramar sa wata ta tsaya cak ta daina gudana. A wata na huɗu sai sirrika ɓoyayyu suka bayyana ga Sayyida Amina. A dare na biyar sai ƙoramar sa wata ta kabe karkaf. A dare na shidda sai wutar Faris da ake bautawa shekara 1000 bata mutu ba sai ta mutu saboda manzo Allah yana tafi. A dare na bakwai sai wato a zankwaye na ginin sarkin Kisra sai suka tsatsage suka faɗi da wato suka faɗi ƙasa. Wannan kenan. Wato kuma kambi na kan sarkin Kisra shi ma sai ya faɗi. A dare na takwas sai baƙin ciki da damuwa na sarkin Kisra ya yi yawa, ya shiga cikin damuwa da ɓacin rai, sai ta bai masu fassara da bokayensa, sai suka ce kai, haihuwar ɗan adana da ke kusa, kuma shi ne annabin ƙarshen zamani. Daman yana da alama a cikin Attaura da Injila da Zabura da cikin littattafan annabawan farko, kuma wannan da za a yi ba shi za a sako da Alƙur'ani. A daren farko na Rabi'ul Awwal, irin wannan munasaba da muke ciki, wato watan tara kenan da ɗaukar ciki, shi ne Rabi'ul Awwal, sai farin ciki ya tabbata ga Sayyida Amina da dukkan murna. A dare na biyu aka ba ta bishara za ta samu burinta. A dare na uku aka ce da ita ta ɗau ciki da wanda zai tashi da gode wa Allah godiya ta hamdu da shukuru. A dare na huɗu sai ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar sai ta sake ganin Annabi Ibrahim dai a cikin bacci saboda kusatuwarsa da manzon Allah, kakan annabi ne a annabawa. Ya zo yana cewa da ita yi bishara dai har yanzu da wannan annabi maɗaukaki ma'abocin ɗaukaka da daraja. A dare na shida sai farin ciki ya cika gare ta, wannan farin cikin bai yanke ba, bai rauni ba. A dare na bakwai hasken yarda ya sauka gare ta, wadatuwa ta lallaɓe haka. A dare na takwas ita sai da Amina sai ta ji harshe na mala'iku cikin farin ciki suna kira suna cewa ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, hakika haihuwar wata watanni ta kusata. A dare na tara sai arzuka suka bayyana gare ta da wadatuwa. A dare na 10 sai ta ji diriri da amo na mala'iku, sauti kenan, suna godiya ga Ubangijinsu, suna ta hamdala da shukuru, suna kirari ga Ubangiji. A dare na 11 sai dukkanin gajiya da wahala suka bar sai da Amina. A dare na 12 sai ta ji alaman naƙuda naƙuda za ta kama ta cikin sauƙi, cikin murna. Allahumma salli
على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Wani shawar Islami wasu harin da yake cewa Allah ka sanya wannan annabi abin girmamawa, masoyin nan abin kambama darajojin da zama shine abincin ruhinmu, wato ruhukan mu kenan, da abincin dukkunanmu, da a cikin addininmu da duniya da lahira. Ka sanya mu daga cikin mu ne mafiya samun babban rabo a cikin magadansa sallallahu alaihi wasallam, cikin dukkanin halartowa, cikin dukkanin wato kullowa, cikin kwarjini har Zamani ya ma'aucin ɗaukaka da girma. Shikenan, yayin da naƙuda ta zo sai da Amina ita kaɗai ce a gida, su Abdulmutallib sun tafi taron da suke yi na al'ada. Sai ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi ƙirjinta, sai duk tsoro ya kauce gare ta, sai aka zo mata da abin sha fari, sai ta ɗauka ta sha, sai haske maɗaukaki ya haskaka gare ta. Sai ta ga wasu dogayen mataye kyawawa masu kama da 'ya'yan Banu Abdulmanaf wajen kyawu, kansu ɗaya, ma'ana a daidaita suka fito taron manzon Allah. Eh, wato ta ce kamar tsawon dabino haka, kamar wai ma'ana tsayawa itacen dabino, ba wai tankwara suka yi ba. Saboda tsayawa kyan, ba wai tsawon su ne ya kai tsawon itacen dabino ba. A'a, tsayawar su kyan, ba tsofaffi ba ne, wato da ƙarfin su a jira suke. Shi ne abin da karatu yake ne. Saboda haka sai suka zira min ido, sai na ce, a'a, to ai ban san ku ba, sai na ku san da ni. A wata ruwaya, ɗaya daga cikin waɗannan mata ya ce, kada ki damu, ni dai ni ce Asiya, wannan mumina matar Fir'auna wanda Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuma Nana Maryam ce mahaifiyar Annabi Isa, ‘yar Imrana. Waɗannan ragowar mata ku da ke gani hurul ini ne, matan aljanna ne. Sun zo ne su karɓi sirri. Sai ta ga dibaji, abin shimfiɗawa fari, an shimfiɗa shi tsakanin sama da ƙasa. Sai ta ga mala'iku sun siffantu da mutane. Ta ga mala'iku a fili da siffar mutane Larabawa. A hannunsu akwai ƙanƙananan kofuna ko butoci na azurfa. Sai ta ga garken tsuntsaye sun zo sun lulluɓe ɗakinta. Bakunan tsuntsaye na zumurrudu ne, fuka-fukansu da yakutu. Sai ta ga gabacin duniya da yammacin duniya. Kai, sai da Amina sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa. Ɗaya tuta an kafa ta a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya an kafa ta a kan Ka'aba. Sai naƙuda ta kama ta, sai ta haifi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku miƙe akan daga daganku a cikin haƙƙin wannan shugaba wanda mala'iku da mutane da aljanu suke girmama shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا سيدي يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من أحبه الله واجتباه.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من اصطفاه مولاه لنفسه ساكي الأزل والأنباء.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا أيها المكرم المبرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المؤيد المنصور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السيد المذكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الولي المشهور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الممدوح المشكور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المبارك المزور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحبيب الفريح المسرور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الورع الزاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الحق الجاهد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم السري الماجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الراكع الساجد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناسك العابد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الشاكر الحامد.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخاشع الخاضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم القانت المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الخائف المتواضع.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم المنصور الناصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الجليل الجميل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الزعيم الكبير.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم النبي الخليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الرسول الدليل.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الناصر الصالح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك ورحمة الله وبركاته يا نعم الفاتح الخاتم.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت حياة القلوب والأرواح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت قوت الأبدان والأشباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الباب والمفتاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت المشكاة والمصباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكاس والراح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الراحة والارتياح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الخير والنجاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الرشد والفلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الكرامة والصلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الغنيمة والرباح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت النصرة والسلاح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت الوسيلة والجناح.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت العز والعناية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت السر والولاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
سيدي يا رسول الله أنت البدء والنهاية.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا سيدي يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السمع والبصر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت اللمة والنور.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجولان والفكر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الهدوء والسحر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الزاد والسفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الفتح والظفر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الحديث والخبر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت السند والأثر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الجسر والمطر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
المدد المدد يا رسول الله فأنت الغنيمة والوتر.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيب والإله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطبيعة والمزاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الروح والسراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت الطريق والمنهاج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت السلم إلى مراكية الصديقية العظمى والمعراج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت طراز كلة النبوة والرسالة والديباج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله فأنت رحمة القوي والضعيف.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، قد توسلنا بجاهك إلى الله أن يبلغ آمالنا ويجيب سؤالنا ويكفينا ما أهمنا من أزمات الضيق والحرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، وقد توسلنا بجاهك إلى الله أن يتوب علينا ويختم لنا بكلمة السعادة ويوفقنا وأهلينا وإخواننا وأحبتنا من نار لظى والذي شديد الحر والوهي.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
شفاعة شفاعة يا سيدي يا رسول الله، قد توسلنا بجاهك إلى الله أن يغفر لنا ويرحمنا ويبوئنا من آل الفراديس منزلة عالية الرتب والدرج.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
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 Wannan bigire ne na istijaba mujarrabu, jarrabawa abun ganin kabuli. Ko a bara da muka shagalta, Allah ya faranta mana. Allah ya dinga faranta mana bara. Wani ma Allah muna so ka ninka. Allah ka ninka. Da farko dai Allah ka ƙara manzan Allah wasila da fadila. Ka ƙara manzan Allah darajoji, darajoji, darajoji. Ka bar mu cikin ƙaunar manzan Allah. Ka bar mu cikin ƙaunar sahabban annabi gaba ɗaya. Da ƙaunar ahlul baiti rasulullahi gaba ɗaya. Da ƙaunar waliyai gaba ɗaya. Musamman Shehu Tijjani Abul Abbas da khalifansa Shehu Barham. Waɗanda suka biyo baya irin su Shehu Malam Tijjani ɗan mota, irin su Shehu Malam Inuwa Madawu, irin dukkanin sauran magabatan mu da malaman mu. Allah ka jaddada wa magabatan mu rahama. Yadda iyayensu suke raye, Allah ya sa a gama lafiya. Allah, matsaloli da ake fama na tsada ta rayuwa da wato abubuwa da suke sama a Najeriya, Allah ka rangwanta mana. Arewacin Najeriya, Allah muna roƙonka, muna kama kafa da manzon Allah. Ka ƙara mana zaman lafiya ya Allah. Ka raba mu da waɗannan sace-sace da kashe-kashe da abubuwa marasa daɗi. Allah ka ba mu zaman lafiya. Jihohi makwabta irin Katsina, Zamfara, Kebbi, sauran da jihohi da Kaduna da sauran gurare, Allah ka ba da zaman lafiya. Allah ka kawo dalilin da za a daina irin waɗannan abubuwa na tashin hankali. Farfar annabi. Allah ka ƙara mana ƙaunar annabi. Su Malam Suleiman da suka asasa wannan majalisi a wannan masallaci, Allah ya saka musu da alheri. Wanda suka gina wannan guri, Allah ya saka musu da alheri. Yadda muke fita kusa da nesa, Allah ya tafi da mu lafiya, ya kuma koma da mu gida lafiya. Matasa da muke ɗawainiya da su suke mana kyakkyawan zato, Allah kada ka ba mu kunya duniya da lahira. Allah ka haɗa mu a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da mun ma Allah ya kara mata albarka. Dan alfarmar sai na Rasulullah, wanda muka roƙa na alkhairi, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya sada mu da shi. Wanda muka nemi tsari na sharri, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ya tsare mu. Dan alfarmar sai na Rasulullah, Allah ya albarkance mu, ya albarkance mu, ya albarkance mu, ya albarkance duk abin da muke cikin sa. Tabaraka rabbul arshi fi kulli ma lana min ahlin wa auladin wa kulli alladhi wasal. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirina wa saghirina wa dhakarina wa unthana wa hurrina wa abdina wa hadirina wa ghaibina wa qayyina wa qasina. Kowa ya halarta bukatunsa. Daga duk inda mutum yake sa bukatunsa, ko a ina kake sa bukatunka. Allah shine komai. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.